Right, masu kallo, barkanmu da wato sake haduwa da ku, and this is the political discussion segment. Za mu yi batun Ghana. And so kamar da muka sani, mutane da suka zo nan gari ba komai ba saboda kishin a Ghana za mu yi wannan ainihin zama, and it's a healthy conversation. Kamar da kuka sani, ba wai kamar abin, look, sometimes nan na ga yawa in ka gan suna fada nan ga kaka je ka yi fada, don suka kare sun shiga mota guda su je gida.
You are doing propaganda as a host. And you are a politician.
Magana gaskiya nake faɗuwa.
You see, politics, politics not about it's about facts.
Viewers nake ce kama Ghana muke nan ganga, ba batun fada ba ne. In wani ya yi magana, kaka je ka yi fada, kaka je ka yi gaba da wani. Ka san wani ka shiga zango yanzu wani ya yi gaba da dan shi saboda siyasa. And I want them to understand kamar koya kaga idon mutum ya yi ja yake magana nan ga yake ba da factin shi, yana yi ne don ya kare Ghana, yana yi ne don ya kare party shi da Ghana kayan da sama. Kai kaka je ka doki ka yi gaba da wani. Aha, don suka fita nan ga wani harkar nan ya kare, don aiki suka zo yi an gama, suka gamu can su dan Ghanaians ne. Do you understand exactly?
Sometimes, kamar yadda ka faɗin nan, politics is not about in ki wani ko hasada ko kaza. It's about give and take your experiences, your hopes, your facts, so that that will propel Ghana to move forward.
No.
That is why we are here. At the end of the day now, we are brothers and sisters. At least Mother Ghana is very important.
Exactly.
You see, that is why we are here.
All right, so quickly, bari introduce guest na for yau. A jam'iyya mai mulki, Honorable Mustapha Abubakar yake Mustapha a Benase. Honorable, shi ka zo ta haka kenan ko? Na ka sa it is possible. Now, and then we also have wato Chairman Olabode Williams, former chairman. Na yes, the longest serving chairman in the Greater Accra Region of the National Democratic Congress. The Honorable, we very very one we very very careful with one na we in NDC.
It's not about very careful. I have served the party diligently.
No.
No, I have risen from the ground up to where I am today. Probably he is just coming in. But I have been there for long. And I've served the party diligently. Everybody knows. And even the NPP members in Nima, they know.
So the longest chairman In Greater Accra Region, the director of communication, three terms.
In Greater Accra. Director of Getting to 12 years.
Three terms kenan.
It was split, I took over.
All right.
And then I left.
So, Honorable, Now, so masu kallo, za mu je akwai commercial break, mu dawo. Idan muka dawo, she mu kawo wato mu ci gaba da fira.
Even if it was the devil who should come and sit on top of us in Ghana, by virtue of certain procedures, certain practices, the devil cannot get away with doing whatever he wants. He would necessarily have to do what the people expect of him.
Wani lokaci muka yarda da shi kamar yadda yake, wani lokaci muka yi tambaya kuma muna neman amsoshi masu ma'ana. A kokarinmu na ware gaskiya daga karya da farfaganda, a matsayinmu na 'yan ƙasa masu haƙƙi a cikin lamuran siyasa, mulki da tattalin arzikin ƙasa.
Breaking the eight, we shall in 2024.
Meanwhile, government borrowing continues to spiral out of control.
A kan wannan shirin Ma'auni, muna bin amsoshi da mafita yayin da muke sanya 'yan siyasa da jami'an gwamnati a kan dandalinmu mai girma. Kasance tare da tawagarmu mai matukar amfani a shirin Ma'auni, shirinku na siyasa mai fadakarwa da ilmantarwa a tashar talabijin da kuka fi so.
Wontumi is just a small boy.
Ma'auni yana zuwa muku a kowace ranar Laraba da Juma'a da karfe 8 na dare a kan Baina TV. Baina TV, connected to your world.
Medɔ Nyame. President Akufo-Addo, mɛma wo showdown. Vice President, mɛma wo showdown.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. N saŋayzey, ay salama mo war gar nangu kulu kaŋ la war go. Allahido kaŋ Bayna TV na sambu war se, kaŋ ti nga ka kate war se programo kaŋ se i ga ne Addiina Fahamo, war senna ra kaŋ war ga faham. Programo go fonda ra, a go ka, Irkoy ne ma nga gana, ma nga bay jina, ma nga gana. Taka fo no nga ga gana, n si nga bay. Nga se iri ga kate alfa kayantey, alfa beerey, i ma ka ka iri fahamandi iri addiina misawey.
Addiina Fahamo, every Sunday at 8:30 p.m., only on Baina TV.
Rayuwa mai lafiya yana haɓaka iko, haɓaka tunanin jiki da jin daɗin rayuwa, wanda ke kayyade tattalin arziki, zamantakewa da muhalli. Ku kasance tare da ni, Nana Amina Muhammad, a kan Baina TV, a yayin da zan dinga kawo muku masana kiwon lafiya saboda mu tattauna batutukan da sunka shafi kiwon lafiya don mu inganta tunanin jikinmu da zamantakewanmu.
Barkanmu da dawowa daga wannan hutu na dan takaitaccen lokaci. And so kamar da na riga na gabatar da wato bakina a gida, Honorable Mustapha Binas da kuma Chairman Olabode Williams, barkanku da zuwa kuma. Right, so na san yanzu dai muna cikin lokacin campaign. Honorable Mustapha, na san ana cikin campaign, so zanga-zanga. Na ga kuma ka sa rigan "It is possible." Okay. Na abin ga, so yau ina training yake? Mai gida, kana nufin Bawumia ko? Okay.
The president to wait, insha Allah. Our next president, cikin ikon Allah. Yana Greater Accra, isa mun shirye-shirye, Allah ya yarda za mu meet shi domin Kwabenya, cikin ikon Allah. Insha Allah mun tafiya tare da shi. Kuma tafiya akwai response mai kyau, saboda jama'a sun gani aikin da ya yi. Kuma akwai ƙarfi, akwai kwazo. Kamar yadda da wasu suka faɗi, bai kamaci a doki ƙasar Ghana a sa hannun tsofo ba. Kuma shi ikon Allah, Doctor Alhaji Mahamudu Bawumia ya zama a young energetic person da ya taimaka ma mai gidan shi, His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, aka samu ci gaba. Yanzu haka akwai energy, yana tafiya ko'ina yadda ya kamace.
Alright, na gode. Chairman Olabode Williams, she training John Mahama kuma yau ina yake? Na san jiya kamar kuna ta Amasaman ko? Na'am, sai yau fa? Ko an gama tour Greater Accra nan? Because kaman shekaran jiya da jiya, an je Ashaiman shekaran jiya ko? And then jiya ta Amasaman. So I don't know if Greater Accra for now kun dakatar da shi ko kuwa ana cikin Accra.
Well, thank you very much, Maigida Amir, and then my good brother Mustafa. Ina gaida jama'a duka. Ina tsammani tun shekaran jiya, His Excellency Former President John Dramani Mahama, the visionary leader, the honest leader, the leader that want Ghanaians to come back again and lead Mother Ghana. Leader da Ghanaians ke so su rescue kasan ga. Ina tsammani shekaran jiya muna Sege, muna Ada, mun zo Ashaiman, from there to Amasaman, muka je Obom Domeabra to Ashalaja area. In fact, messaging da His Excellency former president ke bayewa, kana kamar people are buying the message, suna understand abin da yake gaya musu about the 24-hour economy da yake explain to the people. In ka duba, grounds is very good for John Mahama come 2024 December 7. In ka duba abin da mutane ke faɗi ne, the NPP have come to lie to them. Abin da suka ce za su musu, Dr. Bawumia zai musu, ba su gani ba. So in terms of coming back na, they are yearning for him to come back and rescue this nation so that Ghana will be reset again. Because in ka duba, today's Ghana is not about upgrading, it's about resetting, because the economy has collapsed. And the only person who can come back and make sure Ghana is put in its proper state is His Excellency John Dramani Mahama. Ina tsammani mun yi 2 day to part of Greater Accra, amma ka duba abin da mutane ke faɗi, messaging da ke bayewa, kaya kamar there's a vast difference between the message of John Mahama and that of the defeated aspirant na NPP, Dr. Bawumia, because John Mahama ana accepting Yeah, he's going to be defeated.
Oh, the defeated.
And it's going to be disgraced.
Da na kama Turanci ma da in ka ce the yet to defeat ma like Da turanci ma and even that one na ma It will be after seven.
the yet to be defeated, yes. He has already been defeated because per his messaging now, Ba sai messaging ina dai yawo din ranting.
Ba sai ko.
Ba, nobody is buying. Amma kaga abin da John Mahama ke faɗi about the 24-hour economy is here.
Na kun je da wani clock daga Winneba kuka spin.
Oh yes, that is the 24-hour economy.
clock
Yes, because it's 133.
Okay, 133.
One three shifts, Three people.
One job, three people.
So at the end of the day, in an year, and build economy not to a sustainable where people can understand why they should be employed. Aiki ya zo, aiki ya buɗe, mun samu three people da za su yi aiki, wani ya aiki da safe zuwa kamar 2 o'clock da rana, wani kuma ya from 2 to about 10 p.m., wani kuma 10 p.m. zuwa da safe, which means
So kuna gaya wa NPP da Suka ce you cannot define the 24-hour economy, kamar the definition of the 24-hour economy is 133, one job, three people, and three shifts.
mun samu aiki kenan. Thank God. The likes of thank God, the Likes of Alan Kyerematen, Ohene Ntow, these are members of the NPP who left the party. Have told the whole world.
But we know their stand now. Mun san stand su yanzu.
They've told the whole world. They've told the whole world.
If they happen to be with the NPP, do you think they would have
That policy is a very good policy. And I continue telling you, Amir, and I'm not lying to you. In 1983, I don't know how many years you were at that time.
19 Okay.
83. When I completed my sixth form and got to Cuba under Rawlings regime, when the school I studied in Cuba, let me tell you frankly speaking, Coca-Cola company was just around my school in Pinar del Rio. That is where I studied. People work three times a day, three shifts, and that has made Cuba to become one of the best producing country in Central America. That is why today Cuba is respected.
Ai ba shi mun je Cuba ba.
Shi yasa nake gaya maka nan.
Ko Coca-Cola Coca-Cola Ghana gama.
I'm giving example. Ba su aiki three abin ga three shifts.
Really?
In sun je by five sun tashi.
But I know companies in Ghana. Like I know, I know companies in Ghana.
Very good. And that is why John Mahama is bringing That's why John Mahama is saying that kamar license office, kamar passport office, where people go to work and by 4 sun gudu, when by 12 ya gudu.
I just don't want to mention their name. Kamar na musu commercial da safe ga.
But if three people are employed to come and work, at least one is the survey from 6 to at least 2 p.m. One year from 2 p.m. to about 10 p.m. One from 10 p.m. zuwa da safe, which is we are creating jobs, we are expanding the economy. The production of Ghana will rise up. That is why John Mahama is telling the people. Thank you. In that case, Sobi, TUC, civil society organizations all accepted it.
She Batun zakin nan fa.
So what are we talking about? Wani abu?
Na zaki ba an ce cikin 24 hour economy mun ji wani wuri an ce kamar an kawo.
When Mahama spoke at Winneba, kaji yayi batun he was telling the people the right thing.
Zaki, Okay, so mu doki na Mahama nan.
But who is the flag bearer?
Okay, Mahama. Thank you, Chairman Olabode Williams. Honorable Mustapha. Shekaran jiya cikin tour nan na Alhaji Mahamudu Bawumia, Ya ce Mahama na tsoro ya zo debate domin ya san an fallasa tarihinsa, asirinsa ya tonu. Well, if you trust your track record, debate me, Bawumia tells Mahama. Wai in dai ya yadda da wato aikinsa na baya, ya fito as namiji ya zo. Ce kamar in yanzu haka yana kame-kame ne, ba komai ba, don yana tsoron an fallasa tarihinsa, asirinsa ya tonu. Na'am.
To, alhamdulillah rabbi.
Ko akwai wani ƙarin bayani akan wannan?
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Na'am.
Muna gode ma Ubangiji ma Allah da ya sake ba mu wanga rana saboda mu zo mu nuna ra'ayinmu. Ba wai mun fi wanda suke kallo mu bane. Kowane lokaci ina fadiwa, akwai da daman da suke kallo mu sun fi mu facts da maganganun da muke yi sun fi, amma in ce muka samu ke zaune nan. Bayan wannan, na gaida Dr. Sheikh Nuhu Sharubutu, National Chief Imam, da Sheikh Umar Ibrahim Obama, muna gaida shi. Bayan wannan, na gaida His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, mai martaba, da ya bari yau zango muka gan kama ashe muna da abin da ke da kyau da yake ɓoye, da ya ba His Excellency Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia opportunity ya kawo shi, kuma muka gan kama a ashe zango muna da da mai albarka, mai hikima, mai fasaha da zai iya ya lead this nation, amma shi yana ɓoye cikin Nima Ruga. Alhamdulillah, Allah ya sa ya fito da shi, kuma Ghana duka sun gan kama bayan Dr. Mahamudu Bawumia, yayanmu na zango za su iya su shugabance kasan ga. Alhamdulillah, saboda shi muna gaida shi ƙwarai. Ubangiji mu Allah kara kiyaye shi. Bayan wannan, masu kallo mu duka, ba zan iya in kira ɗaya bayan ɗaya ba, muna gaida kowa. Kamar yadda ka tambaya magana na farko, in ka duba shekarun da suka shuɗe, His Excellency former President John Dramani Mahama ya bari mun san kamar in zaɓe ta kai, a zauna kamar yadda kake zaune tare da mun ga a debate yana cikin siyasa, yana da muhimmanci ƙwarai.
To, ai muhawara.
Saboda mu samu mutane kasan Ghana da za mu serve. Wasu kan television za su gana cewa ga Dr. Bawumia, ga mutane ayi, ga John Dramani Mahama na zaune, ana tambayan su magana. In an tambaye su magana, kowa ya nuna ra'ayi shi, wasu ba su samu opportunity su bi su su ga yadda suke. Amma in an ga an hada su, kowa ya nuna ra'ayi shi, wurin za gani who is who. Bayan wannan kuma, na biyu, in aka gama wurin nan, ana calling su for unity, a bari su gaida juna, duk duniya duka su gan kamar, oh, ashe kururuwan da muke yin nan, mu duka ɗaya ne cikin kasan Ghana. Wurin nan ake samun wannan duka, mu duka mu gani. Ka fahimce ni ko? In ka duba 2012, 2016, shi former President John Dramani Mahama shi ke call for debate. To yanzu ya juyo, an yi debate, debate cikin kasan ga mun gani. Ya juyo yau shekara 4 kuma ta juyo, yau ana call for debate. She kana guduwa, ke da party chairman ka, party secretary ka, su Olabode, kuna guduwa. You are running away from the debate. Ka gane ko? Me yasa yau kake guduwa bayan shekaran jiya ke kira? Mana baka da wani magana da zaka zo kana bin gefe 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 gefe, kana yaudarar mutane, wai ka yi kaza, ka yi kaza. To zo ka zauna kan national television, duk duniya kowai ganka, ke da kaninka kuna zaune kuna debate, kaninka ya nuna ra'ayin shi, kai maka kawo ra'ayinka. A'a, wurin wasu za su fi kamar a maganar da wani ke faɗi, na samu wani kari ciki. A maganar da wani ke faɗi, a wurin da ya faɗi kaza ba haka bane. Saboda shi debate nan yana da muhimmanci, amma guduwan da yake yin nan, mu muna so ya sani bai faban shi already yana gudu saboda ba shi cikin system.
20 2020 elections ba yi debate ba, but Akufo-Addo ya Ya win and the NPP ba su ce kamar me yasa bai debate kuma like ba abin gaba, and ya focus on promises shi da ya promise mutanen kasa ya ke kokata ya yi mai ya achieve su, ka gane ko?
Ka gane ko?
Aha, so me yasa wani ya tambaya kama kuka abin ga hankalinku duka akan debate, debate shi lalle shi an yi debate?
Eh, saboda abin da ya sa 2020 election ba yi debate ba, amma an call for debate ya kiya. The same person ya kiya.
Mahama ya kiya.
Shi sa
Was it Mahama or Akufo-Addo ne?
Mahama ya kiya don lokacin Akufo-Addo ke kai.
Mahama ya kira Akufo-Addo debate ya kiya, ko Akufo-Addo ya kira Mahama debate ya kiya?
Ai Suka kira debate wannan lokaci 2020 election.
She who didn't show up? Was it Mahama or Really?
Mahama bai yi ra'ayi ba. Mahama ya kiya, bai yi ra'ayi ba. Ka gane ko? Amma ya manta 2012 da 16 shi ke call for debate. Yanzu ya yake gudu? Abin da muke son jama'a su fahimta kenan. Saboda shi Amir, ni nawa ne bai da wani shawara da magana da zai kawo ma mutane kasan Ghana ga, saboda an san shi tun da. Ka fahimce ni ko? An san shi tun da. Abin da zai zo ya faɗin nan yana bin gefe-gefe yana fadiwa, amma muna so mu san ya san kamar shure-shuren da yake yi bai hana fadiwa shi ko mutuwa. Ka fahimce ni? Saboda shi mu dai muna sai inda muke sai in ya zo for debate ni, in bai zuwa ne, wannan gare shi.
So 2020 Mahama ya kira Akufo-Addo debate and Akufo-Addo bai show up ba. In 2020 actually, it was Mahama ya ready for a debate, amma Akufo-Addo bai show up for that one ba.
2020?
Yes, 2020.
Oh, okay, a ce inda ka Mahama ya taba so kama a yi debate.
No, in 2020.
To yanzu me yasa bai so? Me yasa yake gudu yanzu? Lokacin na it was Akufo-Addo. Yanzu na is Dr. Alhaji Mahmudu Bawumia.
Master, mai gidan Alhaji Mahmudu Bawumia.
Ka san kowane lokaci iyayenmu suka haife mu, in za a sa sunanmu, ana addu'a Allah ya sa yayanmu su fi mu. Abinda ba mu iya mun yi ba, yayanmu su iya su yi. Shi sa alhamdulillah, Alhaji Mumuni Bawumia, Allah ya ji kanshi, Allah ya sa ya huta.
Hey.
Ya serve.
Yeah, isa Alhaji Mumuni.
Alhaji Mumuni Bawumia. Na I know what I'm saying.
No, I just read something.
Alhaji Mumuni Alhaji Mumuni Bawumia, Allah ya jin kanshi.
I just read something here.
Amin, amin.
Ya haife da ya ba kasan Ghana.
All right.
Ka gane ko?
Na gode, ina tama lokacin mu ya kai.
She yau Akufo-Addo ya riƙa wannan yaro, yaro ya tashi ya zama abin kallo. Ka gane ko? Yasa yau abin da ya sa ba Mahama ke gudu, yaron nan ya bunkasa. Ka gane ko? Saboda abin da yake riƙe da shi, vision da ababen da yana da, ababen da zai nuna da ya yi makasan Ghana. Saboda shi dole Mahama ya yi gudu shi. Saboda shi mu musa kama Allah ya kawo mana Dr. Mahamudu Bawumia, yana sai kan kafan shi, zai serve kasan Ghana ga kamar yadda ya tun fara ababen da ya ajiye da zai taimaka ma kasan Ghana, Ghana ta hau sama cikin duniya. In Allah ya da ba karɓan wannan mandate a hannun shi, a je a kawo wanda zai kai mu kasa, da ikon Allah bai faruwa.
Alright, na gode, na gode, na gode. Now, Chairman, so ana kiran your flag bearer kuma it looks like ba zai avail kanshi for debate ba, because Bawumia ya ce kama yana tsoro asirinsa ya toni. He has nothing to show as far as the economy is concerned. That's according to Bawumia. Bawumia ya ce kama Mahama bai da komin da dai gwada.
Ami, Thank you very much.
Na'am.
Amma before fara submissions na yankuri, I want to say one or two words to the Electoral Commission.
Na'am, duka cikin lokacin.
And I want to use this opportunity not to speak Hausa because they are listening. And if they are not listening and watching, ina son ka use, I want you to use this opportunity to inform them that they should not dare and make the mistake they made in 2020. Registration that came recently, people are complaining bitterly that they are not finding their names in the register. And those who are complaining, we cannot say they are NDC.
Because we don't know where the person will be voting for in 2024. So I am cautioning and advising the electoral commissioner, Jean Mensa, to be very careful not to plunge this country into chaos. Because if she dare plunge this country into chaos, she herself will not be safe. Her families will not be safe. Because what we need in this country today is peace and tranquility. Ba mu son wani violence. Ba mu son tashi hankali.
But Chairman,
Ghana muna need peace. Abin da sa nake faɗa I just Yes.
the purpose of the exhibition in The purpose of the exhibition was to correct mistakes.
Very good.
Now,
But as I'm telling you, as I'm speaking now, a shocking revelation has emerged in the Ajumako Enyan Essiam constituency, where the Electoral Commission has been accused of inflating the voter register by a staggering 3,000 plus. That is why I'm cautioning. I am not speaking for only NDC on this platform. We are Ghanaians.
So ya aka gane wannan?
Yes, it was detected by those who were mandated to be polling agents at the station. So what I'm saying today to Electoral Commissioner is to be very careful. Ghana is Ghana. We don't have a place to go. We need peace in this country. At the end of the election, whoever wins, and I know His Excellency John Dramani Mahama is going to win by 54%, as I'm saying. But to be frank and precise on this network, I want you to use your medium to talk to Jean Mensa to be very careful. If she dare plunge this country into chaos, she will not be safe. All the commissioners will not be safe. And that's not what we want in this country. At the end of the day, it is Ghana. We love Ghana and we continue to love Ghana. Thank you. And back to my submission. Ina tuma ka yi batun debate. Kuma ka kwashe mutum da dan wana Mustapha. Ka tambaye shi, when Mahama was calling for debate in those days, what did Bawumia told Mahama? Ya gaya mishi kaman Bawumia ya gaya ma John Mahama at that time, if you want to debate, go to akwai village da yake sunan shi, ya je debate the traders there. So what is my brother Mustapha talking about? I now understand why John Mahama said Ghanaians have short memories. They have soon forgotten until you were correcting him.
So Ghanaians are short memory.
Today, You are calling John Mahama, who has been president before, to come and you debating. But when Mahama was calling you people to come and debate at that time, you, Bawumia, told John Mahama to go and debate the traders in that village. You see the double standard with Dr. Bawumia. Secondly,
So the person calling for a debate, yanzu ga debate na kwankwasa a kofan.
No, Whether debate or no debate, John Mahama is going to win the election. I am telling you, put it, look, put it on record. John Mahama is winning the election by 54%. Ghanaians have accepted John Mahama. Ah, wani Bawumia kuke magana? They say Bawumia nga da muke gani ga, Dr. Bawumia nga. Is there a new Bawumia coming or who is this Bawumia? And you are telling me, Mustafa, that Bawumia is going to win the election. From where? Probably in the mass. Ghanaians have seen the work of John Mahama. They have seen the records. I mean, when Mahama was the president and we were leaving power in 2017, we left the sinking fund, the stabilization fund, infrastructure fund. Talk about kun ci kudin nan, you didn't do anything with the money. When we were leaving power, John Mahama was leaving power in 2017. IMF kudin da aje almost $45 million. What did you do with the money? Everybody in this country saw the work hand of John Mahama. Kowa ya ga abin da His Excellency John Mahama bai yi. So what are you talking about? When it is good, you say Bawumia. When it is bad, then you say Akufo-Addo. We are in this country. When Akufo-Addo ya kawo Dr. Bawumia, ya ce mu Ghanaians, he's bringing Dr. Bawumia as an economist to come and stabilize the country. Mr. Amir, that is what Akufo-Addo told Ghanaians. Mun ji shi so many times. Ba ni ke faɗi ba. Nana Addo said it, that he is not an economist. He doesn't know even how to tabulate 1 plus 1. But he's bringing Dr. Bawumia.
Did he really say he doesn't 1 plus 1?
He said it. No. As I'm saying, he doesn't know how to tabulate. But Dr. Bawumia is an economic wizard. He can do everything for Mother Ghana.
Ba kowa na bukatar economist cikin abin
Look, if a country is moving, there are three issues: the economy, education, and health. Today, tell me, I mean, as you sit here, if you want to be sincere yourself, tell me.
Akwai free education.
The state of the economy today.
Free education.
I'm coming to that. The state of the economy today, how is it? Is it moving? In John Mahama's time as vice president, the dollar, $1 was 4 cedis. We were not talking about percentage. Today, $1 is about 16 cedis. And you tell me Dr. Bawumia is coming to what?
To what?
So are you saying for a fact kamar idan waye gari aka elect John Dramani Mahama as president, dollar na ya sauko kasa ko
John Mahama said categorically in Winneba, he's going to call for a national dialogue as he did in Senchi, where NPP refused to go. Amma Osafo Maafo kadai te wurin.
Da Senchi da kuka ci kudi.
We went. Oh, please, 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 let us be civil on this program. Kai magana, kaga na shiru.
But you just talk.
He says he's going to call a national dialogue where you bring everybody on board. Let's jojo. Let's talk about the economy. So at the end of the day, we will come to a resolution in making Ghana to go forward. He alone cannot do it. He said it. That is why one, he said he will call for a national dialogue as he did at Senchi, where we have 40, 40 I mean, plans in the AG. Ka gane ko? So when we win the election, and we are going to win, inshallah, Mahama is going to call for a national dialogue and discuss holistically about Ghana. So at the end of the day, we will see where the economy is going. If the economy is going wrong, we'll put it in the right perspective. That is what John Mahama is talking about. Today, you are talking about education.
To in aka yi wannan shi still dollar nan bai sauko ba fa.
That is where brains will come out with policies. We have people like Dr. Nino Thompson, who are good in economics.
Ba wata rana haka nan, wani rana haka nan aka kira sunan Bawumia kamar yana kokari cikin economy.
You are talking about the state of the economy today. And I'm telling you that we will call for national dialogue. If NPP had called for a national dialogue, irrespective of party affiliation, that yo, Ghana would have been better off. But they refused. Because they told us, come on, Bawumia is a what? Is an economist. He can stabilize this country. He has come and he has failed woefully. So should we trust this country in, should we put this country into his hands? Babu mu ya kana. Bawumia is part of decision making in cabinet. He's part of it. Sometimes ina bani mamaki when NPP suna magana kamar wai Bawumia doesn't take decisions. When he brought e-levy, Bawumia brought e-levy, Oppong Nkrumah ya zo yabe shi, John Boadu ya zo yabe shi, Gideon Boako ya zo yabe shi, NPP stalwarts suka yabe shi, wannan mun ce ya kokari. But when the economy failed, then you tell us it's not Bawumia, it's who? You talk about education. In 2015, No, you ask me, yeah, you just talk about it.
Mun zo mu yi batun education. Lokacin ka ya yi na.
So please, what John Mahama is saying, What John Mahama is telling Ghanaians is something that can be practicable in this country.
Mun zo muka dawo. Honorable Mustafa, yeah, so Chairman, it's not all about debate, whether debate or no debate.
Debate.
John Dramani Mahama has emerged the winner after December 7th, inshallah. Where John Dramani Mahama ya yi nasara, ba batun debate ba ne yanzu, yanda za a yi a kwace mulkin kasan.
Go and fix economy now. You should fix the economy and stop about this debate issue.
Alhamdulillah.
Wai har yanzu kuke kan
Alhamdulillah.
Ku doki daman debate nan ku gyara kasan.
Duba, Ajami.
Na honorable.
Lokacin da Mahama kenan as president,
Na'am.
mun gan yadda duniya, kasa duniya duka ke kwance, komai na tafiya yadda ya kamace, amma Mahama ya kasa rika kasan ga. Mun yi kwana cikin dumsor for 4 years. Mahama, fuel shortage, Dubai cikin ina zuwa mil cikin kuncin da muke yau.
Amma dumson da kai Na shi ne ke son damuwa bin na dumson, wai Mahama ya gyara matsalar sa'an nan Ya fita mulki a shekara ta 2015.
Me ya gyara? Me ya Factories, companies, Private sectors, private companies da dama ba su collapse ba.
2015. Wato ita dumson suna nufin cewa wani matsala ne wanda yake ba Mahama ne farkon shugaba, har lokacin Kufuor, lokacin Rawlings an sassamu wannan matsalar.
Ajabe.
To amma wai Mahama, in ka tuna, akwai lokaci daya daga cikin one of his State of the Nations Address ya ce, "I will fix Dumsor." According to rahotanni na nufin cewa 2015 Mahama ya cika wani alkawarinsa na "I will fix Dumsor" ɗin da ya faɗi.
Ai mu duka muna nan na yi fix e cika.
Amma kafin, he left office 2016 and that 2015 kafin ya hand over da power nan ya zo ya saya. Ka understand,
Na yi saya. Ko da muka zo 2016 ma, Yana zuwa off.
So kana nufin cewa is the NPP suka gyara?
Mu muka gyara.
Abin gana not Sai lokacin da aka zaka yaba ma Mahama fa, because there were NPP da suka yaba ma Mahama kamar gaskiya ya magance, yes, wannan matsalar na Na ce akwai manyan NPP da suka ce kamar gaskiya Mahama ya magance matsalar nan na wutar lantarki a kasa.
Sosai. Mu muka yaba mishi. Ah, ni ban yaba mishi ba, ban ji ba. Ban ji ba. Ban ji wannan ba.
That was 2015 before ya bari abin ga.
Ni ban ji wannan ba.
Okay.
Haji Amir, na biyu, magana na biyu.
Na'am.
Mahama ya saya ya state kan media duka kamar kasan Ghana sun ci nama duka sauran kasusuwa.
Okay, wannan ba karin magana ba ne.
Na dan wake zama wai sun bari stabilization fund, sun bari kaza, sun bari kaza. Daga nan
Bai ce su Mahama sun ci nama, su NDC sun ci naman duka sauran kasusuwa ba.
Na fahimce ka.
Wai NPP sun ci naman duka sauran kasusuwa.
Shekaru nawa ya zo ya saya yana wannan magana bayan shi da Professor Mills sun doki 4 years sun zo, har ya ce wai shi ne luckiest vice president so far cikin kasan Ghana ga, amma gashi an bar mai yana kaza, yana kaza, yana kaza. Bayan Professor Mills ya wuce, ya zo ya take over, sannan ya ce wai ya win nam ni nyinaa ma na aka dompe. It means
Ɔkyerɛ NPP awe nam nama na aka dompe.
Shi yasa cikin shekaru fudun da yake yaba ma kanshin nan, bai san an ci nama ya saura kasusuwa ba. Magana ne o. Bayan wannan muna kasan ga shi John Mahama no ya saya ya ce ma mutane kasan Ghana kamar cikin kumcin da ake ba kuɗi ba kaza, ya ce, "I'm not a magician to put money into your pocket." Cikin sarautan shi no kenan. Shi sa na stabilization fund da sauran da dan wake fadiwa akan ko lokacin da yake kan mulki da ake jin jiki ana complain, ya ce ma mutane kamar shi ba magician bane da zai sa kuɗi cikin aljihu mutane. Shi yau kana kiran shi wai ya yi makasan Ghana kaza. Bayan wannan, nursing training allowance inda ya cancel, teachers wa da wa dukan da ya cancel lokacin nan da ake ce wai ya bari, inda ya ce wai a inda wannan ma zai sa shi ya yi rashin sarautan shi, bai bari ya yi, inda ya yi kuwa gaskiya ya lose.
But The training allowance na wani exclusive interview da aka yi da John Dramani Mahama before ya fita mulki, ya ce bai cancel ba, wai ya substitute. That's what he said. He said he didn't cancel, but he rather substitute.
Substitute to where? Ya substitute shi zuwa na
And then also Mutane she suna ce kamar da training allowance na ainihin tarihi ko tushensa was a motivation to mutane, and then also the fact that an meet the targets nan da ake buƙata, ka understand?
Shi ne ba gani.
And then also akwai ababe in the sector na no na education nan, ka gane ko? To instead of a doki kuɗin a motivate wasu su yi karatun nan, why don't a substitute, a doki kuɗin nan a samu abun kasa wani abu ko a magance wani matsala instead of a motivate mutane su yi karatu, whilst the because me because anya an cimma manufa da yasa aka introduce wannan allowance din.
Shi yasa wannan lokaci- Ina zuwa, ina zuwa.
Ina ta ma in ka ji wannan exclusive interview nan with John Dramani Mahama.
Ka gani, ka ce wai exclusive interview aka yi mishi.
Yes, because the journalist ne ya je gidan shi ne ko ofisin shi ne suka yi wannan interview.
Na sani. Ai, Mama ya saba meet journalist yana faɗi.
That was a one-on-one interview with John Dramani Mahama ya wannan magana.
maganan da ba shi ciki ai. Baka ganin da ya je US da ya je interview kan batu economy, maganan da yi ba.
Ya ce me?
Isa inda ya ce ma journalist wani abu one on one, yana nufi gaske ke fadiwa. Maganan da yake ya saba faɗi maganan da ba shi ciki. Muna kasan ga yana kallo clearly duniyar duka ta yi kumci, amma yana yawo yana siyasa kamar NPP suka bari duniya ta yi ƙarfi, sun ba ta kasan Ghana. Inda ya je US ana interview shi UN, ya ce ma mutane kamar gaskiya economy, pandemic nan ya affect duniya, Russia, Ukraine, ya state clearly kamar ya affect duniya, shi sa yana affect economy kasan Ghana. Amma ya komo cikin Ghana sai juya bakin shi ci haka.
Kaman
Ina zuwa nan ya ce wai NPP suka bata, amma ya je kasan waje shi accept, ya admit kamar gaskiya duniya ta yi ƙarfi, ya affect kasan Ghana.
But Honorable, I hope you are aware, kama if you are delivering a lecture on, let's say, the harm of a pandemic, the global abin gana of a harm, you need to admit to the fact kama maybe ina ba da lecture, ka gane ko, on harm and a global pandemic ya cause, ka understand that?
No.
Of course you need to understand, oh okay, akwai issues ko kuwa kalubalai da wannan annoba ta kawo ma duniya, ka gane ko? Aha. Amma coming back home to talk about your economy, wannan bai hana ka like acknowledging the fact that there is a harm globally caused. Ko ba gane difference nan ba? I don't know if you are, the NPP are not getting the difference in
now. Yasa ya kamaci kamar leader John Mahama da ya taba shugabancin kasa ya faɗi irin wannan.
Kaman
ya je a accept wani wuri, shi ya zo kasan shi yana ma mutanen kasan Ghana kariya saboda
I think that's a global stage. Can understand that.
Global It means bai affect Ghana ba.
That is a global stage.
Amir, na maganan ka.
And then wangan ga Maganan gida ne.
Yasa yau Global nan ba shi mu duniya duka ke complain kamar shi ya affect kasan Ghana ba.
Na.
Yana ce ba haka nan bane ai. Ya zo cikin Ghana yana ce karya ne. Amma ya je duk duniya, saboda duniya duka na kallon shi.
Kasa akwai global, akwai local ko?
Ina zuwa.
Na'am.
Are we not under UN? Ba mu cikin duk duniya, UN ba su samu.
Eh, muna cikin global nan.
To she ya za differentiate shi? Saboda shi maganan da yake in ya je wurin ya je ya ce
So in a nutshell, kana ce kamar ya kamata John Dramani Mahama ya appreciate the fact that, ko ya acknowledge the fact that da wannan annoba da sauransu nan sun kawo illa ga tattalin arzikin ƙasar ko?
Shi ke fadiwa kamar ba abin da ya affect Ghana, amma saboda leadership mu bai da kyau ni mun mess economy cikin kasan Ghana saboda mutane su zaɓe shi. Amma ya je bayan duniya, shi je ce gaskiya kasan mu wanga ya affect mu, saboda ya je maybe lokacin nan akwai wuraren da zai shiga ya roko su wani abu a taimaka mishi, saboda shi bai faɗi musu gaskiya wurin ba, ba bashi. Amma ya zo cikin kasan Ghana, shi ya sa kura cikin idon mu, saboda shi maganan da yake yin da dama, ajami, maganganun shi duka is just a fake promises. Ka duba 24 hour economy da daman su da communicators su da dama.
131, 133 ko?
Yes,
yeah, 133.
133.
Na'am.
Ka duba maganan da yi har ya karrama night club. Night club da rana ke yi.
Da dare.
Night club da rana ke yi. Kai ka ce min kama
O, kana nufin night club dama shi da dare ne?
Night club da dare ake aiki. Kuma night club nan, majority of them suna hada da wasu restaurant gefe-gefe, suna operate daytime.
Isa kana nufi dama da dare ne?
Ah, Haji Amir. Ka duba wo, kuma ka duba Abin da ya sa mu zaman mu ya kamaci mu zama mu yi tunani kamar John Dramani Mahama ya desperate ne.
Then it's not 24 hours.
In ka duba maganganun da yake yin da dama, ababen da ake yin duka.
So kana ce kamar the 133 na is fake?
Oh, aba Jamir.
It's a fallacy.
Ina zuwa, ya yi magana ko?
Yana throw dust in eyes in Ghanaians.
Na Je isa su inda dan wanke establish wai mutane uku. Ghanaians over 30 something population.
And ya bada misalai yau. Su passport office da sauransu, ya bada license office da sauransu.
Na zai sa Passport office.
No. It's not 24 hours, or is it?
Ka gani lokacin da ake harkan passport, ba ka iya ka sa aikin dare cikin passport office.
Why not?
To be fact.
No, but it's possible.
Passport office, Passport office printing.
This is computerized something. No.
Printing za a yi ana yin da dare, kuma wannan na nan ana yi.
Menene ba ya yi da dare?
Ah, Ajamir, ka je ka line up mutane passport office da dare, wai su zo a vetting su, a yi musu picture da dare.
Honorable, Ghana card ma an yi light 3 a.m.
Ah, Amir, Ghana card, ina zuwa ne za ka kawo wannan comparison.
No. No.
Passport office ana live.
If you really need it, why not?
Lokacin da His Excellency Dr. Alhaji Mahmudu
Honorable, baka je tahajjud ba, kiyamul layl cikin azumi baka zuwa?
Ina zuwa. Ina kawo ka.
Na'am.
Ina kawo ka.
Na, honorable.
Passport office, lokacin da His Excellency Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia bai zo ya sake system passport ya yi muna sauƙi ba.
Na'am, ya digitalizing shi.
Da ana zuwa a yi live passport office 4 a.m. saboda 100 a day ake dokan. Amma ba ana aiki ba ne, layi ake yi. Gari ya waye 8 night kwa zuwa fara aiki.
A cikin dare.
Yanzu kiwo zai baraje ana yin da dare tukunan gare waya ya aiki ko dai me zai kawo.
You see, ina kamar ya increase productivity.
That's it.
Hajji Amir, kaka gyara mai maganar shi.
No. But like, yeah, times like ina say wannan clarification and then you come in, please.
Ina so ka san kamar John Dramani Mahama, ideas shi duka is just a desperate.
Okay, so you are saying that John Mahama is just a desperate abin No.
Abin da yake faɗi duka. Ka duba Zongo Development Fund. Inda shi ya ce he's a good leader in this country.
Alright, so mun zo kan wannan lokacin ya kai, we'll come to
Amir,
Ya kamaci ya duba
that. Alright, so much.
Amir, thank you very much. I think I'm happy you are a seasoned journalist and I respect you a lot.
Na gode. No.
Dumsor is not the creation of John Mahama. In Nkrumah time, there was Dumsor in this country. Go back to history. At Acheampong time, there was Dumsor. When Busia came as prime minister, there was Dumsor in this country. Rawlings came, there was Dumsor. Kufuor came, kunda Kufuor zo, Dumsor ya zo garin ga. Lokacin da Kufuor gallon ya zo, Kufuor ya ce mu doki ruwa mu je mu zuba Akosombo Dam, mu roki Allah, Allah ya sa ya solve problem. In this country, I was here. Mustafa, my brother, was in this country, and you are also here. So Dumsor is not the making of John Mahama. But look, I have one record here. This was what Dr. Bawumia said. Wednesday, Google now. Wednesday, 15th March 2016. Mahama deserved no credit for solving Dumsor. Dr. Bawumia said it. In Keranike, I will never come to this studio again. Google and see. Wednesday, 15th March 2016. Before mu je election, 2016 December, there was no Dumsor in this country. And Mahama said, as you were quoting, well, I, the grandson of Ndewura Jakpa, I will solve this Dumsor problem before I leave power. And that was what John Mahama did. So I don't come here and just rant. I come and fast.
But Honorable, Are you aware that one of the reasons why you lost the election was Dumsor?
Excuse me, Kyei Mensah Bonsu. Kyei Mensah Bonsu. Kyei Mensah Bonsu, the then majority leader, NPP stronghold, stated categorically in parliament that John Mahama solved Dumsor before he left power.
No.
We have all what they said in this country.
Amma ka san 2016 election da kuka lose.
But NPP used it as a singing tool in 2016 against John Mahama.
Yeah, that's what I'm saying. You know that the Dumsor was one of the reasons why you lost the election in 2016.
Very good. And I'm saying categorically because they lied to Ghanaians in 2016 that Mahama cannot do Dumsor, and it was Mahama who brought Dumsor.
After winning over 1 million votes.
And I'm asking you as a journalist, was it Mahama Mahama kawo Dumsor?
I think the Ghanaians It has been Something.
It's a natural phenomenon. It's a natural phenomenon. Shi sa na baka history kamar in Nkrumah time there was Dumsor in this country. In the Akufo-Addo recently by Dumsor ba. Companies bai collapse ba.
An yi amma
It was a short period.
Bai kai wata Ko wata 2 zan
It was a short period. It was a short period, ko ba haka ba? Amma companies ya collapse.
Shi da na shekara ne, ka san.
Some were complaining bitterly. So at the end of the day, why solve shi in 2016 before he left power?
No.
Because Dr. Bawumia faɗi categorically, and I've told you, Wednesday, 15th March 2016, when John Mahama deserved no credit for solving Dumsor. He said it in this country, Dr. Bawumia.
He said that because he said he created it.
Is it Mahama who created Dumsor?
Yeah, that's what he said.
That's why they lie to Ghanaians.
Where he does not, he does not deserve credit because he created it.
And Ghanaians bought into it. So and he solve it.
So if you are created And solve.
And solve it. So why do you blame Mahama?
Why are you saying that we should clap for you?
Recently, recently, Short period by Dumsor ba.
Like, maganan da yake maganan Bawumia ba. Wai ba wai ka kirkiro matsala.
Was it a creation of
Shi ka magance matsalar. Shi yanzu ka ci ai mata.
Shi na tambayan ka kaman was it Mahama who created, who brought Dumsor?
No.
Was he him? In any case, ya kawo Ameri Power.
No.
Ko ba ka ba?
Okay.
You as you speak, NPP never added a single megawatt today as we speak. And I'm challenging any NPP communicator to tell me whether they have brought single megawatt in addition to power generation in this country. So get amuna on air, kowa na ji. They never did that. What Mahama brought is what we are still enjoying today. Yes, that is why I said Kyei Mensah Bonsu, the then majority leader, ya faɗi categorically. And I'm not lying to you on this night. I've been monitoring what is going and I'm current in politics and I know what I say when I come here. I don't come here to lie. Because not the records now. So I mean, secondly, he talked about nursing training allowance. Recently, Bawumia je Techiman, a young lady, Musulma, ta fito ta tambaye shi. Wai allowance ta for 3 years bata saba biya ta ba. And she's about to write. In bata biya ba, she can't write. Bawumia ya gaya musu daga Techiman. In ya komo Accra, he will meet the Minister of Finance. Up to date, they have not been paid.
Ah, ba aika musu ba.
Ba aika musu ba. They have not paid them. Google and see whether they pay them. Google and see.
Three.
The lady, three, aka ta faɗi ba na faɗi ba. The lady asked him, Ta embarrass Dr. Bawumia in front of the public.
No, but we all saw that. And No.
We all saw it. She embarrassed him.
Ta approach shi ba.
Because in the first place, da Bawumia yin magana, yin magana, yin magana.
Ta jawo hankali.
Yarin ta ce tana da magana, aka bata platform. Amir, ka duba, na duba, Mustapha ya duba. Yarin ta ce, "Say, I've been here for almost studying and my allowance have not been paid to me." Bawumia me ce? Ya ce, "When I come to Accra, I'll talk to the Minister of Finance." NABCO beneficiaries, jiya na ji Tachi Mensah na magana da spokesperson. Kun ce kun doki almost 100,000 people. Yau NABCO in the Bawumia je Volta Region, sarkin Volta Region guda tambaye shi, "What are you doing about the NABCO beneficiaries?" Bawumia ce, "When I come to Accra, I'll talk to the minister." Recently they engage media. The same question was put in by Bella Mundi of TV3. Ta tambaye Dr. Bawumia, "What are you doing about the NABCO beneficiaries? And you are still telling us and telling the NABCO beneficiaries, come on, you still talk to the Minister of Masa." What kind of deceit and lies are these? And you are telling me today on this net, Mustapha, cewa Bawumia should be what? President of this country? Tufiakwa. Never in the history of this country. Ghanaians are far awakened, they are descending. Ghanaians know what is good and what is bad. Who is honest between John Mahama and Dr. Bawumia?
Wallahi, wallahi.
I am telling you, Was it not Dr.
Honest.
Bawumia who told us, please, please, kana magana shiru. Ba wai kana magana, I don't know what to say bane. Bari yin magana. Very good, doctor, staff. Dr. Bawumia told us, kamar shi the dollar to a cedi, ya doki kin nan shafin ya ba IGP Dampare. Bawumia bai gaya mana haka nan ba. He told us. Dr. Bawumia ya je Yendi, ya ce ba sarkin Yendi ya na kamar he construct the airstrip from Yendi zuwa yayi.
No.
He went to Cape Coast and told the good people of Cape Coast, "I have a good news for you. We are building an airport in Cape Coast," only for him to do 419 to them. So what are you talking about? Trying to what? Project Dr. Bawumia in front of His Excellency John Dramani Mahama. At least John Mahama, we saw the track record. His Excellency John Dramani Mahama has a track record in this country. A gentleman, a visionary leader, somebody who is a doer. Mutum da ya ce muna kamar, look, he will do the Ridge Hospital. Yau phase 2 na kwance, kun ya kun yi, kun abandon shi. He built schools in this country. Kuna gaya mana schools na daji. Yau, why can't you continue it? Kun abandon all the schools in the bush. Meanwhile, when I went to Salaga Secondary School, I complained before I left this country 83. My school is in the outskirts of Salaga.
Is it still in the outskirts? But no, wannan lokacin na the outskirts ne ai.
In those days, oh, it's in the outskirts. And recently an fara building, ana zuwa. Kana ji magana na? Even the Achimota School those days was not in what, in the city, because there were bushes before even the school.
So
So sometimes schools, sometimes boarding schools now, ana shi ya student ya samu sound mind is steady. That is why John Mahama, with the efficient leader, said, "Look, I'll build the schools, I'll develop the schools, get quality Quality teachers, give them quality food."
But these schools were not boarding schools. These are day school, they are being Community day senior high.
Very good. Community senior high schools.
Community day.
So why do we abandon it?
Day senior
Ka manta kaman one of the Volta Region chiefs ya tambaye su that Mahama has built school in the Volta Region around KGB area ko Mahama ne yace, "Look, the schools, yaran ba su samu schools ba.
No.
Why can't we put the children there so at least ya save su?" What did Akufo-Addo tell the chief? Wobɛtumi ayɛ mu nkɔyɛ a kasa magana shi. He just spoke to them anyhow. A chief?
Eh, no, I
A paramount chief. And the chief was only pleading. He was pleading. Mu duka mun gani, Amir.
No, mun na duba interview na.
Me ce?
It didn't come as a plea, it came like a warning. Ka understand?
To who?
Wai ya ba shi up to December.
Eh?
Aka ya ce wai ya ba Nana up to December.
So if the chief is pleading and saying na baka, Is it complete?
Ya zo ya complete. No, Muna ba da hakuri, ya zo ya complete Wai warning ne, wai mun ba shi up to this ko wai sarki wai ya ba shi up to December.
Is it an insult? Is it an insult? Is it an insult? Because yaran na nan.
In bai zo ya complete ba, to wurin nan ne shugaba kuma bai end ya ji me zai biyo after December nan ba.
Su Amir, Amir,
Sai ce mai je complete da kuɗin shi.
as a leader, as a leader, even mun da ma muke kasanga muka zama national, ya zama national coordinator, na zama former chairman.
No. No.
When I'm speaking to my people, at least ya kamata yi musu da ladabi. How much more a president?
At least you must be decorous sometimes.
So talking of ba ya ke ce mai ba mu ya yi alkawari ba cika da sauransu, lokacin da aka yi alkawarin free SHS, kun ce kamar ba zai yi possible, it's 419 aka yi match, blah blah blah, bai zuwa kaza kaza, but an zo an yi kuma NPP na takama da free SHS.
It doesn't matter. It's about the country Ghana.
The issue of
We were saying the policy is good, but the implementation was wrong.
No.
That is why we started with the progressive senior high school. In the yara day one kaje kauye za su school ba takalmi, Mama was providing what? Sandals to them. Ana ba su bags. Ana ba the sanitary pads to the young girls who are attending school. At that time, I am not saying come at that time NDC somehow did not condemn. No. But we were telling the country, them that look, let's do it progressively. And we started in 2015. Amir, ina da ka play lokaci nan ga ina kariya. Ka play 2015, Mama came and started progressively. So at the end of the day, yaran da sun samu me school su shiga, mu samu quality teachers, quality food. Yo, we have senior free high school.
All right.
And still parents are suffering, are complaining.
Na gode, lokacin mu ya kai.
In za ka ma books ba ƙaramin za ka sai ba. That's what we are talking about.
Bari in karanta wasu messages a nan she mu ci gaba, and then mu kuma mu buɗe phone lines sun Allah da. Assalamu alaikum, Baina TV. John Dramani Mahama has done it before. What Mahama did in 4 years, Akufo-Addo has not done even the quarter of it. Another one too has come and say he is a digital man. Indeed, digital or suffering. Bawumia, are you calling yourself now Muslim? Wow, Bawumia is a Muslim, yeah. What did you do to Muslims if you really love Muslims? How come Muslims want to go to Mecca, but they can't because Hajj money is too much? Please give us a break. JDM and Honorable McNaza, victory is coming, inshallah. Nuera Gbami daga Nima 441. Okay. So Mahmoud Donko, John Mahama and the NDC with their 24-hour economy is not the solution to we, the Ghanaian people, as they, the NDC themselves, can't explain in detail how this policy will be operational. My regards to Honorable Staff Mahmoud 441. Staff, ana gaisuwa. Assalamu alaikum, Hajj Mukhtar. Greetings to your cherished viewers, especially Chairman Olabode Williams. Since 2015 till date, all that Bawumia promises are lies. Okay, lies according to Google from Edie Tabora. All right, Edie Tabora. Good morning to you. For Ghana to achieve a better tomorrow, the government must focus on cutting down costs and allocating resources to areas that will drive development and economic growth. As it stands, a significant portion of the government budget is spent on salaries for government employees, leaving little room for investments in job creation and support for small-scale businesses. This is Arun Babako Komisa, okay? A Mystic Wonder inside Saom Adojiri, yace, all well-meaning Ghanaians who do not wash their faces upwards will not maintain this nepotistic, visionless, corrupt, and incompetent Nana Addo Dr. Bawumia-led government. The visionary, the nation builder, and tried and tested John Dramani Mahama is coming to rescue Ghanaians from the hands of these nation wreckers. Okay. Assalamu alaikum, Baina TV. John Dramani Mahama has done it before, and okay, I've read this one already. So wasu messages kenan da masu kallo suka wato tura mana. Bari mu ci gaba da wato discussions din namu. And yes, so mu yi batun da debates, of course, ko da ke debate na nawa ya je ka kirkiro waɗanga zatutukan nan duka ya kawo batun debate nan.
So yes, there's this story here I'm coming that I want us to talk about. Okay, sorry. Yes, Mahama accuses Bawumia of peddling lies in media engagement. Ina tama mun ga wannan video nan lokacin da Mahama cikin tour shi nan no yake ce kama wai idan Mahama, please, if you have the video, kindly show so that we can continue the discussion. Wanda yake ce wai Mahama, John Bawumia, Mahama ya ce Bawumia in yana campaign shi yana magana da karfi karfi, but media engagement then he became a stammerer. That's Mahama ke wannan magana. Please, if you have the video, you can show it and then we discuss, inshallah. So Mahama where accuses Bawumia of peddling lies in media engagement, wai da yake abin nan. So before the video nan, bari fara da ke farko mun fara da Honorable, bari fara da ke chairman. Mahama ya ce kamar wai Bawumia zatutuka da ya je yi a waton media engagement da ya yi duka, wai zatutuka ne mara gaskiya. Yes.
Well, thank you very much, Amir, once again. And like I always said, my good brother, Mustafa. In fact, I was shocked and very disappointed da na duba media engagement by Dr. Mahmoud Bawumia. In 2016-2020, the way Dr. Bawumia was ranting, was talking, was peddling all disease, was different from what we saw abin da muka gani with the media engagement.
Amma ka san Media engagement da campaign da Don campaign, you are talking to a huge crowd.
I'm coming. On that very day, He was speaking like he was in opposition. I'm telling you, frankly speaking. Ina Winneba. And after, na duba that Sunday, ba shi wani gaya mini ba. Look at the questions that we put before Dr. Bawumia.
No, Winneba was on Saturday.
That's what I'm saying. I was Winneba on Saturday.
NDC.
I came, I moved that the very day in the night.
So Sunday, The next day, yeah.
before Sunday, the engagement. And all what Dr. Bawumia was telling Ghanaians or the media, as a politician or serious politician, you will never take it very serious. Questions that were asked Dr. Bawumia, he was dangling around the questions and answers.
Come here.
Very good. About the NABCO beneficiaries, na tambaye ka Bella Mundi ta tambaye shi. If I am NPP communicator today, I will not sit on any national set to defend the indefensible. NABCO beneficiaries for 11 good months, na zo nan gan na gaya maka kamar ba su ba biya su ba. They lied to them that they are going to be permanent jobs for them at the end of 3 years or 4 years. Today the people are working without work. Dr. Bawumia ta tambaye shi, "What are you going to do about the NABCO beneficiaries?" You are now telling the whole world in front of the media, seasoned journalists, cewa kamar you now what? Engage the Ministry of Finance for them to be paid. So that is why people started looking at themselves. Some of the media men, I watched it live, but when they get me ba. Secondly, he spoke about the economy, and somebody asked him about the economy, "What are you doing about it?" And that he is not coming out now to tell Ghanaians why he wants to, unless he comes to power. As a leader, we don't answer questions like that. You must be truthful to the people.
Come on.
Because you are still in government today. Tell them, because when you brought Bawumia e-levy at that time, people were praising him. They never said he doesn't take decisions as vice president. Na karya. Now an tambaye ka question about the economy. Instead of you to go straight to the point, you were rather what? Playing ding dong with the people. That is where Mahama said, "Ah, how can you tell or take Ghanaians for ride? I mean, how can you take Ghanaians for ride?" In any case, another question came, come on, about Cape Coast wangan airport nani, where he went and told the people that he has good news for them. Then he started talking about digital, going ranting round the questions. That is where majority of Ghanaians, about 83% of Ghanaians, said they are not comfortable with what?
Bawumia's engagement with the media. Na duba TV3 live by Alfredo Kansi, the host. I saw him, ba wani gaya min ba. After 10, I watch it tukuna ya kwana. So if President Mahama comes out to say what he said, why should we debunk what Mahama is saying, President Mahama is saying? As a leader, you must be trustworthy. You must stand by the truth. Tell the people what you can do, what you have not done. As the chairman of the economic management team, today as we speak, I mean, where are the members of the economic management team? Where are they?
Na gode, Honorable. So John Dramani Mahama, ka duba video nan ko?
Ajamir.
Ya ce wai yana magana, in ya fito yana magana, na magana ratatatata, amma da ya zo zai magana shi na stamp.
Maganganun nan duka,
Na.
kaga yana cikin part of the debate da Bawumia ke kiran shi. If only kai ka je ka saya wani wuri kana cewa ya meet the press, bai iya yayi magana. Zo ke da shi ku zama one on one ku yi magana. Ka fahimce ni ko? Ke kana gudu, she ya zo shi ya je ya yi maganan shi. Inda shi John Mahama ya je meet press nan, wani maganan da ya yi da akwai gaskiya ciki. Ka duba inda ya je yana magana, yana campaign shi. Mahama interest shi yau yake kuka ya zo ya zama president, which bai kara samu in Allah ya da. Kuma ba few people za su ci amfanin kasan gaba, ana yin shi ne kowa ya ci amfani. Shi sa yau Bawumia ya je ya meet press, ya nuna ra'ayin shi kamar yadda dan wake repeat da Bawumia ya kawo e-levy, kuma she kana zaune kana kiran kamar Bawumia yana karya akan kuwa.
I never Use the word today.
Kace he said he's not telling people the truth. It means ma'ana kamar bai faɗin gaskiya kenan. Kuma Bawumia kowa ya gani cikin duk duniya kamar ba Bawumia
Ya gyara magana.
Gyara maganar ni, tell you.
ina zuwa, ba Bawumia ya kawo e-levy ba. Kuma mun gan Bawumia ya encounter kamar e-levy nan za kawo shi, ya kawo ma mutane, especially talakawa, ya kawo musu kunci, amma
Isa kana nufin bai yadda da wani zance Bawumia bai ya ce kamar bai ma mutane gaskiya ba.
Ina kawo ka. Ai maganan shi ya je yayi. John Dramani Mahama, mun gan karyan da ya yi ma mutane cikin Ghana ba yau ba yi. Ya ce, "I'm not a magician to put money into your pocket." Ya ce ya yi kaza, ya ce ya yi kaza. Free senior high school, mun ganin da ya ce shi ya soma, ba shi ya soma ba. Mun gani da dama, ba bai da dama. Shi maganan da yake faɗi gaskiya ne. Ba gaskiya Mahama ke yi ma mutanen Ghana ba. Yau inda muka establish Shi sa shi na zuwa
So yana abin da batun media engagement ne. Wai zatuttukan da
Amir, ina kawo ka, yana gwadawa ba shi maganan da yake nufi kaman Bawumia ya sai yana kuwa babban mutum haka da ke riƙe da kanshi da Allah ya bashi sarauta ya karrama shi. Sai yau ya zo yana meet press, akwai magana da suka tambaye shi da bai ya amsa ba, duka ya amsa musu. Kuma shi da su Wani juye-juye ya yi?
Wai wai yana juye-juye. Wai
Amir, batun NABCO da suke kirkirowa wai kaza yi karyan ga NABCO, da dama su sun samu permanent job.
Ban san ko baka ji maganar Muhammad nan ba, wai ba wai idan mutum ya zo wurinka, she mutum da ka san shi kuma yana magana yana flow, she ya fara iniya.
Over 100 of them.
Maganar da Mahama ya faɗi nan kenan.
Wani iniya yake yi?
Wai da I wish mun samu video, but unfortunately
Shi na zuwa, shi John Dramani Mahama wurare da yawan da yake zuwa yau, tafiyan da Bawumia yake yi one on one yana yi, John Mahama ya yi.
na Kamar ya?
Ya doki ƙarfin shi da ya compare da na Bawumia.
Ƙarfi.
Da yake kururuwa yana yawo yana yin menene, shi ne kaza, ya zo yana yayi haka nan.
Kamar ya? Ban gane ba, like
Suna ɓoye shi, suna rakiyar shi cikin mota ne sometime ai. In ya cika namiji ya fito ya yi tafiya yadda Bawumia yake tafiya mu gani.
Kamar ya? Me za mai?
A ba mai komai, bai da wannan ƙwazo yanzu.
Oh, okay.
Bai da wannan ƙwazo yanzu.
Wato yana jin kunya.
Aba, bai da wannan ƙwazo yanzu.
Like kana nufin kunya ko?
Kunya me? Bai da ƙarfi.
Okay.
Bai da ƙarfi. Shi sa maganan da muke yi, Dr. Mahmudu Ina zuwa, ya engage.
Bai da ƙarfi sa bai zama president.
Kagan wedding da ya yi su Akufo-Addo.
Na.
Yau shi da Bawumia, wani ne sofo?
Okay.
Jean Mensa shi na how many years? 73 years za ta nan. Running mate John Mahama 73 years. Shi sa doki kasan Ghana sa hannu su tsofaffi biyu ga.
Amma ni I've always not supported this issue.
Shi yasa wannan lokacin da mun gaya musu kamar ba Akufo-Addo yau, Akufo-Addo sai wani ga ƙarfin shi ma, amma lokacin nan maganar su duka kenan.
All right, now good.
Ka gani.
So let me kindly open the phone lines. Yeah, then I come back to you.
Baka da wani riba.
No, you are not the host.
Mu yi Baka da wani
You are not the host. Akufo-Addo man da kai 80 years, 82 kun kawo shi ya mess up ka economy, kana batun John Mahama.
Bari in buɗe phone lines.
82 years ma, 82 years ma ka kawo sofo wanda ma bai ana press conference yana kwana. Akufo-Addo, then you come and compare to John Mahama.
0553683010.
Kun kawo 82 years.
0553683010 a phone lines kenan. Ke ma za ka yi ka kira ka tofa albarkacin bakinka. Idan kun kira, yankuri mu deal with facts da wato figures. Nan ba platform, ba dandali na cin mutunci ba ne. Yawa, ai haƙuri. Na'am.
Amir.
Mu musulmai ne. 0553683010, 0553683010. Idan ka kira, ka yi haƙuri, ka lower volume TV setting ka. Yes, an so mu samu mu yi magana a cikin waya. Idan baka lower ba, ina gani producers na sun take ka off. So ka kira shi, ka yi ƙoƙari ka lower volume TV setting ka. 0553683010, 0553683010. Na'am, honorable, before I
Akwai Dr. Steve Manteo Isodec.
Na'am.
Ya yi wani magana after Bawumia's engagement with when something struck me as I listened to Dr. Bawumia on Saturday. According to Bawumia, Ghana will have the lowest duty in West Africa, lower than that of Togo. Meanwhile, as we speak, Togo is duty free. So how will Dr. Bawumia achieve this feat? I mean, how? How is custom duty? Oh, please. How is custom duty of Ghana in Ghana? Oh, please, let us be civil, Mustafa.
Kai magana, but
Bari magana, bari magana, sai ka zo later.
So let him talk.
Kaka distort facts. Ba ni ke faɗi ba. I saw the I'm not saying it.
You even come inside.
Do you know more than this man? Are you more intelligent than
05536830.
Ghanaians should look sharp. I'm telling you, kana magana batun old age. You kuku kawo Dr. Akufo-Addo, 82 years old. Ya zo ya mess up economy. Ya bata mun economy. And you are telling me John Mahama. John Mahama an je ko ina ina ba da safe duka shi ke tashi farko. I'm telling you, he wake up all his people. Ina house to house yana tafiya. Kana kamar the man is strong. He has the energy to lead this Ghana once again. And you are comparing
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Alhaji Aminu, ina kira daga Abokobi.
Masha Allah, Alhaji Aminu daga Abokobi, ina kwana?
Lafiya lau, ina gaida ku.
Khair, masha Allah. Muna amsawa.
Ina gaida yan wayenmu Olabode da Mustapha Gana, ina gaida su duka.
Honorable Mustafa. Masha Allah, suna ansawa.
To, abin da yake akwai batun manifesto da ya fito, kowa ya fito da nashi manifesto.
Na'am.
To, gaba da muka gan na NDC bai samu karɓuwa ba. Da abin bai samu karɓuwa ba, sai da John Mahama ya zo yana gaya ma the whole world kaman Bawumia ya sa, don Bawumia ya sa meet the press on Sunday. Ya sa on Sunday da ya sa nashi, ya sa shi nashi bai samu karɓuwa ba. To, anya haka nan ne?
Ba
Ai mutum ka je da abu kasuwa.
Na mala
In ka je da abu mai kyau kasuwa.
Alhaji Aminu. Alhaji Aminu.
Na'am.
Na ina tama kamar zancen da Mahama ya yi wai NPP, wato Bawumia ya shirya media engagement ne da nufin kar
Ya ya kai nufin shi, malam, kaka gyara fasna. Ya ya kai nufin
No, baka ji maganan ba ne. Na ce Mahama ya ce Mahama ya ce
Ya ya kai nufin Bawumia. Kai ka sa naka on Saturday, shi ma ya sa nashi on Sunday. Me yasa za ka ce nufin shi ne kamar ba?
Bai ce kama Bai ce kaman ba su samu karɓuwa ba.
Na ka samu karɓuwa. Eh, haka ya faɗi, wai ba ya sa ba ji shi ba.
A ba haka ya ce ba.
Haka ya ce.
Ba haka ya ce ba. Ya ce wai inda suka shirya yaƙin neman zaɓe, manifeston su ko manifesto inda suka shirya manifeston su Saturday, shema Bawumia kuma ya shirya media abin Media press on Sunday.
To, me ya ce? Meet the press.
Da makasudin kar abin gan shi ya samu shiga, amma she ya yi magana ji wai amma.
In na son gaya maka kamar kai kake gyara domin in ka je da in ka je da kayanka, In ka je da kayanka mai kyau kasuwa,
Ban yi gyara, maganan Mahama nake faɗi maka. Na'am. Na'am.
zai samu karbuwa, za a saya. Manifesto guda biyu ne.
Don kai ke maganan da Mahama bai faɗi ba.
Naka daban, NPP daban, kowa da nashi.
Na'am, okay.
Sai sa kan ya ce kaman Bawumia ya shirya nashi Sunday na ya sa nashi bai samu karbuwa ba. Maganar da ke ciki na Bawumia shi muka
Okay. Hello? Were you calling a drop, unfortunately. Na'am. Hello, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da Hajiya.
Kwan lafiya.
Lafiya lo Hajiya, ina kwana, sunan ki da inda kike kira?
Sunana Hawa Ibrahim.
Okay, Hajiya.
Nima.
Okay, Hajiya Hawa Ibrahim daga Nima.
Ya hankuri, maganar da ya ci mutumin NPP ke faɗin nan.
Wani mutum
Yake gwada haka ma, yake gwada haka ma Jama'a bai sa da zai zo yi ba. Ai ba kuma jama'a zai zo bai da ƙarfi, ai ba kokowa za a yi ba ko. Balle ce ba mu ya kada jama'a. Ana bidan wanda zai zo ya aiki ne. Jama'a kuma mun ga aikin da ya na farko. Na biyu kuma insha Allah ya zo yi wanda kuma zai saura. Insha Allah jama'a zai zo. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Honorable Mustafa.
Magana da because ba da point.
0553683010. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abin da nake da shi da faɗi ne ba.
Na'am.
Kaga zango. Zango mu ga mu kanmu gaskiya.
Na'am.
Na ce zango mu ga mu kanmu gaskiya.
Muna je, na'am, gaskiyan shine me?
Shine kaga wani lokaci muna politics. Kamar yadda ta fada wala ba yake zaune ga mun gafara. In ya zama gaskiya ba su a faɗi kamar NDC ya kai as a president da ka zamna kai cikin manifesto ka ce wai ka bari disco yayi 24/7. Yau musulman mu yaran mu nan da suka dama muna lalata su bar shaye shaye sai suka ji wanga saboda su vote ma su kan lalata su kenan.
Amma ka san dai Ghana ba ƙasar musulmai ba ne ko?
In ne disco ya sa 24/7. It means ba mu son yaran mu da alheri kenan.
Na ce ba yayi ba batun betting da sauransu, ai Ghana ba ƙasar musulmai ba.
Ai muna da musulmai ciki, ba ban ce ya zama ƙasar musulmai ba.
Na'am.
Ana protect musulmai ban kuma ne.
No.
Ai ana protect musulmai nan kuma.
Isa in ya zo shi ya kawo manifesto da zai favor musulmai kawai koya.
Eh, zuwa da ba ka nan ba ya za mu yi kace muna kaman zango da yaran mashayai.
Don Okay, yankuri, bari in tambaye ka magana.
To Allah sa na sani.
Masha Allah. Ka san muna da wato addinai guda uku da muka recognize a ƙasar Ghana.
Na eh, muna da turu, muna da church, muna da musulunci.
To bautan turu kuma shirka kenan ko ba haka ba?
Na'am.
Shirka kenan ko? Alkurani kuma ya bari mun san kama Allah yana gafarta kowace zunubi sai dai wanda ya yi shirka. Sai kuma bautan turu is recognized a cikin addinin ƙasar Ghana. To yanzu idan mutum ya zo zai yi yaƙin neman zaɓe, ya kamata ya shiga ya je gana da mutane masu bautan turu, wa'annan mutane da sauransu, kuma ya yi musu abin da suke so. Wannan fa domin suna cikin mutanen da zai zo ya mallake su.
Ka san yan turu ba zuwa disco suke yi ba.
Na'am.
Yana da wuya ka ga dan turu ya je disco.
Okay. Amma yana shirka ko? Da disco da shirka dai, ai da na fi son disco ko? Alright. Alright. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Ina kwana?
Lafiya lau Hajiya, sunan ki da inda kike kira?
Eh, ina kira daga Ashama.
Okay. Yankuri, muna sauraron ki. Yankuri, kina sauraron kanki cikin TV nan, ki lower volume TV ki. Alright, 0553683010 za mu pick last call mu, 0553683010. Na'am. Hello, salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkan ku da warhaka.
Barka ka dai Hajiya Kande.
Hajiya Kande Jamila kenan.
Na'am.
Sannun ku da aikin lada.
Sannu ka da, Hajiya.
Ka gani, Sheikh Mutar.
Na'am.
Ni na mamaki da mutanen NPP.
Kamar ya?
Musulmi o, lokacin da John Mahama ke yin gotan Mamobi, Mustapha da ke zaune wurin nan yana abin ga ya sunan wasu.
Honorable Mustapha.
Yana kan kusa da bakin gotan nan. Amma yana da kan Maraba yana rasuwa kamar karya ke yi, ba yin wani gota wurin nan. Gota nan da aka, ina son tambaye ke wanda yake zaune kamar sun complete gotan nan.
Ina na ga ya
Kada John Mahama ya cikin kasan ga ya yarda da Allah albarkacin musulunci ya ce bai saki da John Mahama ya cikin kasan ga ba. Yau Bawumia shi da Nana ne. Nana ya ce wa Bawumiyan darektan shi. Shi ke gwada mishi ayyukan da zai yi. Shi ke ba shi magana. Amma Bawumia.
Wai shi ne daraktan shi?
Yau Nana ne ya yi ma kasan ga da hankalin talaka ke kwance da za kuma vote ma Bawumia. Muna so mu tambaye su.
Kace Nana.
Saboda Allah da Annabi, in mun san cikin abin da muke, muna da mu kawo Bawumia power. Domin ba mu samu kanmu cikin kasan ga ba. In ka je kasuwa kana ka zanu ka kana la haula wala quwwata, la haula wala quwwata cikin kasuwa. Ko da kar ka bai kar ka kai keke. Yan kasuwa ma wanda kake kowa ya tagumi yana zaune. Kun sai kuna defend wadannan mutane. Ka ce wa da ikon Allah, mu mun ce da ikon Allah, Allah ya ƙwace mu hannun Nana da Bawumia. Da ikon Allah, Nana da Bawumia ba su wani haske cikin garin ga. Kar yadda Nana ya yi wa mutane kasa, kar yadda Bawumia ke mutane kasa da iko.
Alright, mun gode Hajiya. Wai ka yi rantsuwa kama ba gaskiya da sauransu ba. So ya kamata in baka dama so ka abin ga, you know, ya kamata, I have to give you the opportunity.
Honorable Assemblyman.
Na'am.
Da lokacin da ake yin gota.
Okay.
His Excellency John Dramani Mahama suke ce wai ya yi gotan nan. Baba Alhaji kanina ne, assemblyman unguwanmu kenan. Lokacin shi aka bari yana supervise gotan nan. Kuma na yi rantsuwa nan. Wallahi bai rantsuwa kai Maraba kaman karya ne ba yin gotan nan ba. Ina part of mutanen da suka taimaka ma Baba Alhaji da yara ma ke gidigidi wai ba su yarda a cire kodarko nan lokacin nan. Ina wurin. Kuma bai rantsuwa ba. Kuma yanda take kuwa tana rantsuwan ga bai yafe mata ba. A don ta yi karya bai yafe mata.
Kana
No, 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 no.
ai ta kira suna na.
No, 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 no.
She also spoke on
No, but amma
honorable, honorable,
she didn't attack you.
Wai na yi rantsuwa ta yi mini
Sai ka ce baka yi rantsuwa ba.
Sai ka ce baka yi ba, amma
That's all. Sai ka ba da, no, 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 no,
You see, you are on national haka nan.
Ka ba da, Ka ba da reference.
Very good.
Your reference is the honorable assemblyman.
Yes.
A tambaye shi. Yes, a tambaye shi.
Amma ka ce
ko ka taimaka ko baka taimaka ba, ko ka ce baka yi kaza ba. No.
No, maybe information Ka yi clarification ka.
kai ka yi clarification. That's all.
Domin ta saba yi mini karya.
No.
No, no, Mustapha.
Ka gani magana
da kai na ka zage ta kenan.
Mustapha, don't take this emotional. This is not emotional.
No, don't take emotional. No, ka kai magana dai.
Mustapha, kai politician ne.
amma what you said is wrong on the Kai politician.
You shouldn't take this emotional.
Ba kuna zagin John Mahama ba.
Naka ne ka yi clarification. That's a politician. You have made your point.
Amma ka fara ka zage ta
ba gaskiya ba ne. Kuma ka ce kaman ka ba da reference ka. And your reference is the honorable assemblyman.
Kuma ita wanda ta call ga Nima take, kuma tana kusa da gotan.
Saboda
ta san abin da ke tafiya.
Exactly. So,
Oh, Nima wanda take
amma ba ta kusa da
wannan ya ce, please tell the NPP hello, assalamu alaikum.
Ba ta kusa da gotan nan da
Nima da wuri bai da
Yes, okay, I mute mic ku. Na gode. Please tell the NPP representative that it is the reality of the people that is exposing the NPP, and the NPP can tell all lies they want, but Ghanaians are awake now. Larry from Accra, Sabon Zango. Wannan kuma ce, good morning. Mahama should think of his manifesto, which couldn't trend. Alhaji Aminu Begro. Okay, wannan ya ce, assalamu alaikum Baina TV. All right, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. NPP and NDC, what did they do in Ayawaso? All right. So ina gani lokacin mu ya, yes, yeah. Bari, yeah, na baka da to bari shi ma. No, this one was a clarification, you know, before the opening of the abin nan duka. So one minute, please, then we end the show. Time mu ya kai ya wuce ma. Na'am, 1 minute.
Yanda ake yin aikin gotan gari har wa yau, shi kanina Baba Alhaji ke lead. Kuma he was a member of NDC. Amma saboda ya taba yin nan, shi municipal suka ba shi inci, har yau yana head wannan aikin gota. Ana yin da take ce ba yin gaba.
Isa wa ni da ita waye karya? Ka gane ko? In muna siyasa.
No, I thought mu wuce wurin na think na baka dama ka yi batun Ghanaians, and issues that Okay, so kana use one minute in ka
wannan magana nake clarify saboda baka ba na hanya na kankare maganan nan ba. Saboda shi NDC, especially irin su wasu cikin zango hakan ga, su ke yi ma mutane karya. Ni ban zuwa kan set ina karya wai kaza kaza. Maganan da nake yi, in dai na kawo ma evidence, kamar yadda na ce wai Dr. Mahmud Bawumia ba shi kawo e-levy ba, ka je ka duba Peace FM online, ya kiya, amma an yi kuma ya ce Allah ya bashi iko ya zo ya share. Bayan wannan kuma, in ka duba maganan karshe da Dr. Mahmud Bawumia ke yi yau kasan Ghana, inda Ghana ta je da muke batun digitalization, wani abubuwa, shi zai taimaka ma mutum cikin rayuwanka da ci gabanka duk duniya duka. Wannan Dr. Mahmudu Bawumia ke kai. Shi yasa in dai yau in mu yi ma kanmu gaskiya, mu duba John Mahama ya taba zama president, Dr. Mahmud Bawumia is a vice president, amma ya taka rawan gani. Abin da ya yi, sai dai mu mu kiya, ba mu so mu gani. Dr. Mahmud Bawumia ya taimaka ma kasa Ghana duk duniya duka. Yau ana ji mu, ana gan mu ko ina. Saboda shi mu muna rokan mutane kan mu yarda Dr. Mahmudu Bawumia ya wuce da hikima da fasaha da Allah ya bashi, da ya kawo mana ci gaba cikin zangonninmu. Ajami, albarkacin Dr. Mahmud Bawumia, yaran mu 40 suna Cuba suna study medicine.
Masha Allah, Allah ya kawo su lafiya.
Yaro na na Nima na Isa an ci gaba insha Allah.
Thank you very much. Ina samani Ina na siya kuma na state categorically. Na remember, Amir, baka correct shi ba. Inda lokacin da aka kawo tax on e-levy, abin da Dr. Bawumia faɗi kamar ya za a zo ana tax poor people on e-levy, and he implemented it. John Boadu, Gideon Boako, Oppong Nkrumah sun gaya wa duk duniya kamar they lauded it, sun support the implementation of e-levy by Dr. Bawumia. Google in next week, Allah yake mun nazo nan, in kare nake yi, tell me that I'm lying. Secondly, ina so mutanen wani ya sani John Dramani Mahama mai yi ni ya taba yi, mun ga projects. John Mahama bai 4 years ba, 3 years 2 months yayi. Dubai irin aikin da John Mahama ya ci kasan Ghana ga, kowa ya shaida, kowa ya gani. Dr. Bawumia da Nana Addo sun collapse, sun mess up economy. Shi yasa kullum muke ce, look, to bring back these people, Dr. Bawumia is like ka vote ma Akufo-Addo ni for the third term, and it will not happen in this country. Ghanaians are descending. Ghanaians know much about John Mahama. Shi yasa yau muna ba kowa hankuri. Leadership in presidency ba batun ke musulmi bane ko ke kaza ba, it's about somebody who can do the work, wanda zai aiki kamar da sister na Hawa ta faɗi. It's about wanda zai aiki bar kasan Ghana je gaba, ba batun wayo ba mu ya zama musulmi. Inda zama musulmi suke magana, muna garin ga Samira Bawumia tana praise mijinta. Yau ita Fulani ne, da ya zama Fulani ana kashe Fulanawa, Asantawa na kashe Fulanawa, me ta faɗi? Ba ta ce ko bai. So yau abin da ke son faɗi ni, leadership, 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 please, please, leadership is not about musulunci bane, it's about somebody who can do the work. John Mahama is far better. In ka vote ma John Mahama in 2016, 2024 December 7, ka vote ma Honorable Mark Naza, ka vote ma Honorable Yusuf Jaja, domin sun deserve once again John Mahama a lead Ghana to its prosperity. Honorable Mark Naza, aikin kirkin da yake cikin Nima, Ayawaso East, ina roƙon yan Nima duka, Ayawaso East, kowa ke da wani bad mind, bad intention, a vote skirt and blouse. Yau ni Chairman Olabode Williams, former chairman, ina ba kowa hankuri, ku aje wannan, ku vote ma Mark Naza, ku vote ma John Mahama, ku vote ma Yusuf Jaja, domin muna son John Mahama win, Mark Naza win, Yusuf Jaja win.
Masu kallo
duka da suke duban wanga program da yan Ayawaso East duka, sarakin Nima duka da families nan da ke Salaga suke kallo program.
Mun gode, Honorable, mun gode. Honorable, ya kamata ka gaida shi ma.
Daughter Shamima Olabode Williams.
Masu kallo, producer
Ina gaida brother na Mustapha, amma Mustapha da ikon Allah mun win, shi da kanshi ya vote ma Mark Naza, ya vote ma John Mahama.
Producer.
Ka vote ma Mark Naza cikin Ayawaso.
Bakin ka.
Zafa ne kani.
Producer na Na gode muku sosai.
Ka vote ma John Mahama.
Honorable Mustapha Abenase, Nasara coordinator na Ayawaso East constituency, and then also former NDC chairman na waton Ayawaso East constituency chairman Olabode Williams, da su muka yi wannan tattaunawa. Na gode muku, chairman wa now.
Allah ya kai mu gobe ranar Juma'a. Ta haka muna muku barkanmu da Juma'a in advance. Allah ya kai mu gobe, za mu kawo muku sabon shirye.